Suhailat kashi na 11, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai da kada ku manta ku danna mu wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV subscribe domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Ko da AAB ya kimtsa falo ya fito, ya ga babu kowa, amma jin kamshin da ya yi ya san Hajiya Salma na kicin. Daukan jarida yana dubawa, Arfan kuma ɗaki ya shiga, sai kaiwa da komowa yake kamar yana parade. Bai fi minti 30 ba Hajiya Salma ta jera ma mijin nata abinci a dining tare da nufan shi, tana faɗin, "Ogasa, food is ready." Murmushi tare da faɗin, "Okay my madam, wai ina Arfan ya shiga ne?" Kafin ta bashi amsa sai ga Arfan ɗin nan ya fito yana kasa kasa da kai. AAB ya ce, "Son, ya kamata a ce ka ajiye iyali domin nan ba da daɗewa ba zan bar maka ragaman kasuwanci na, ni ma in huta." Hajiya Salma da ke gefe ta ce, "Faɗa mishi dai." Arfan ya ji daɗi da daɗin nashi bai kawo maganan ba. Haka suka zauna suna ta fira. Hajiya Salma ta sake ma Arfan dan kar mijin nata ya gano wani abu, yayin da Arfan ɗin ya ƙudiri aniyar zai yi aure ko da hankalinsu ya kwanta, amma daga baya sai ya saki matar dan shi ba zai iya wahala ba. Uban daba ne zaune a gaban wata bishiya shi da wasu yaran shi, tunda Inna Dije ta bar ƙauyen yake neman ta, domin shi har yanzu yana son Suhailat, kuma ya ƙudiri aniyar inda ya ganta bata fito mai da suwalin shi ba sai ya kashe ta. Sai ya sa ya baza yaran shi ko ina, duk hanyar da za su nemo mai Goje ya sa su bi, amma shiru babu labari, domin in ya ga Goje ya ga Dije. Wani ne ya zo da gudu yana haki tare da ma uban daba kirari, "Sai oga, cau cau cau, an buga da kai an barka, wane mutum don uwarsa, waye ce da kai ba kai ba, yanzu uwarsa ta haifo wani oga angon Suwale." Uban daba ya saki dariya wanda haƙoran shi yayi ja dan datti da shaye-shaye. Ya ɗaga ma yaron nashi hannu tare da faɗin, "Daga ganinka akwai magana, faɗi abin da ya kawo ka." Yaron ya ce, "Oga, ka kusa zama angon Suwale, domin na gano dajin da Goje yake." Oga uban daba ya tashi tsaye tare da faɗin, "Ka kawo labari mai daɗi, yanzu ina ne dajin?" Yana magana yana ciccijewa. Sannan yunwa ya faɗa ma yaron ya ce, "Wani yaron Goje ɗin ne, abokina ne, ya ce in ina son shiga daban su zai kai ni wajen Gojin." Uban daba ya dariya tare da faɗin, "Ba kai ɗaya ba, mu dukan mu za mu shiga domin in cimma burina na ganin Suwale. Sannan shi kan shi Gojin akwai abin da nake son aikatawa a kan shi, domin ba a sarki biyu." Yaran shi suka fara ihu suna faɗin, "Sai oga." Uban daba ya ce ma yaron nashi, "Mu je." Bikin Daɗi yana ta gabatowa, ana ta shirye-shirye, yayin da su Suhailat kuma sun kusa fara exam ɗin second time. Karatu suke sosai domin har revision sun fara, sun kusa su yi hutu su je Kaduna su fara shirin su. Su ma Suhailat ta ƙara kyau da girma, gashi yanzu turanci a bakinta zaka rantse ba ta jin Hausa in tana yi. Ga girki ta iya kala-kala, domin suna club ita na food and nutrition ta shiga, ana koya musu abinci kala-kala na gida da waje. Ta gefen kwalliya ma ba a barta a baya ba, domin tana koya wajen Maryam da Zara. In ta yi kwalliya har cewa suke tafi su iyawa yanzu, sai dai ta yi dariya kawai. Gashi in ta sa kaya yana mata kyau, tana da kalan jikin da ake ce ma karuwan jiki, wanda duk kayan da ka sa sai ya maka kyau kuma ya amshi jikin. Suhaila ta fito daga wanka cikin sauri, ta ɗauko kayanta ta fara shiri. Fauda kawai ta shafa, ta fesa turare, wayanta ta yi ƙara. Zara ta miƙo mata tare da faɗin, "Na san ya ƙaraso." Murmushi Suhaila ta yi. Maryam ta miƙe da sauri. Suhaila ta sakar mata harara tare da faɗin, "Malama, me haka, ina zaki?" Maryam ta ce, "Wajen Bros mana." Suhaila ta ce, "Ai ba wajen ki ya zo ba, sai ki koma ki zauna." Maryam ta kwashe da dariya tare da faɗin, "Tabɗi, tun yanzu zaki fara halin matan yayi." Dariya Suhaila ta ce, "Eh, na ji ɗin, ke kuma halin dangin miji ko?" Wani kiran ne ya ƙara shigowa, Suhaila ta danna tare da sawa a kunne. Musamman ya ce mata ba, ta ce gani nan ta kashe. Ta kalli Zara da ke zaune tana jin su, ta ce, "Mu je ku gaisa mana." Bata Musa ba, ta tashi suka fita su duka inda ake zama in an zo visiting ɗinsu. Nan suka same shi yana zaune yana danna waya. Suhaila cikin ranta ta furta, "Masha Allah, Farid ya haɗu," duk da ba wani cin shi take a ranta ba. Ta san Farid namiji ne wanda kowace mace za ta so ta same shi. Sun gaisa da Zara, yake tambayan ta karatu, ta ce alhamdulillah. Sannan ta ba su waje. Maryam ma sun gaisa.
Take ce mai ya ƙara kyau kuma kayi ƙiba, bros. Dariya ya ce, "Six pack da dama." Dariya ta yi, ya bata tsarabanta, ta amsa tana godiya. Ya ƙara mata wani leda ya ce, "Ga na Zara." Ta amsa ta ce, "Bros, wancan fa?" Hararen wasa ya mata tare da faɗa, "Ina ruwanki?" Ta yi dariya ta bar wajen. Kallon Suhaila take ta ya ce, "Kin ƙara girma, my baby, mai kike ci haka?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Babu komai." Nan suke ta fira, duk da wani shiru take mai bata bashi amsa, sai dai ta yi dariya, wani kuma ta bashi amsa. Har ya tashi ya ce mata zai tafi, ta ce bar ta kira su Muryar su yi sallama. Ya ce no, ta bar su. Yana sauri ya miƙa mata leda tare da faɗin, "Ina ga ina tafi yanzu, sai dai in zo Kaduna, dan na san sai na yi one month bana nan lokacin, kuma na san kun yi hutu." Ta ce, "Eh, Monday ma za mu fara exam." Ya ce, "To, Allah ya taimaka." Suka sallama ya wuce. Hajiya Salma da Arfan AAB sun sauka a garin Abuja domin shirye-shiryen bikin Daddy, yayin da su Suhaila sun gama exam, Friday za su yi hutu. Sai murna suke, banda Suhaila da ta kosa ta ga result ɗinta. Rana ba ta ƙarya, yau aka ba su hutun sati 3 tare da ba mu kowace result ɗinta. Suhaila ta zo na biyu, murna wajen ta ba a magana. Maryam na ɗaya, haka Zara ma na ɗaya. Sun taya Suhaila murna domin sun ga wuce, sun ga sun ce ta yi ƙoƙari sosai, kuma ba su zata za ta yi hakan ba. Ranar Hajiya Salma ta zo da kanta ta ɗauke su, ta yi mamakin kyan da Suhaila ta ƙara da girma, sannan ta yi farin cikin position ɗin da Suhaila ta ɗauka. Kai tsaye gida suka nufa. An yi musu shirye-shirye na kayan abinci, sai da suka yi wanka sannan suka ci abinci. Nan suka zauna suna fira har da Hajiya Salma, AAB da Arfan suka shigo, duka suka gaida AAB. Wannan ne karo na farko da Suhaila ta taɓa ganin mijin Hajiya Salma, yayin da shi ma kallonta yake yana mamakin a ina ya santa. Arfan kam tun da suka shigo ya kura masu Suhaila ido, wani irin son ta yaji yana shigan shi tare da furta, "Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya wannan halitta." Hajiya Salma ta ce ta katse shi yayin da take ce ma AAB, "Ga Suhailat, ba ku taɓa haɗuwa ba." Arfan je gaban shi ya faɗi tare da furta sunan Suhailat, "Dama ita ce mai ke shirin faruwa da ni." Ga zuciyar shi da ke faɗa mai ka samu macen aure. Da sauri ya bar falon domin gaba ɗaya ya shiga rudani, ya rasa mai ke damun shi. Arfan bai taɓa soyayya ba, sai yake ganin kamar sha'awanta yake, amma wani gefen zuciyar shi ta ki yarda da hakan domin yadda yake jin ta a ran shi ba na wasa ba ne. Zama yayi akan gadon ɗakin shi shiru, sai tunani yake kala kala. Lokaci ɗaya ya tsaki tare da furta, "No, ni ba sa'anta ba ne." Duk ɗaukan wayan shi ya kira Kairat da ke America domin ta kwantar mai da hankali, yayin da take ta faman faɗa mai yadda ta yi missing ɗin shi. Lokaci ɗaya firan ya canza, nishin Arfan na ci. Daga bisani ya yi wurgi da wayan tare da tashi ya shiga toilet ya yi wanka. Su Suhailat suna zaune a falo suna ta fira, yayin da AAB yake ta tunanin inda ya santa amma ya rasa. Sai dai yayin da yake ganin kaman kamace, Zara ta kalli Suhailat ta ce, "Ni bacci nake ji fa." Hajiya Salma ta ce, "To maza ku je ku huta." Su duka suka tashi suka nufi ɗaki. Suhailat dai waya ta soma da Farid domin tun tana falo yake ta kira bata ɗaga ba. Daga ƙarshe ya mata text akan da fatan dai komai lafiya, ina ta kira baki picking ba. Ta fara mishi reply, sai gashi ya kira. Nan yake ta faɗa mata yadda ya shiga damuwa akan rashin ɗaukan wayan shi da bata yi ba. Tana mamakin son da Farid yake mata, ta rasa wani irin so ne haka. A cikin wayan ne yake ce mata ya kamata fa daga ta gama secondary school su yi aure, domin gaskiya ba zai iya haƙura ɗauki lokaci ba, kuma in ma karatu kike so zan bar kiki a duk inda kike so. Dariya ta yi sosai. Farid ya fara burge ta domin yadda yake nuna mata kulawa sosai, har tana ji a ranta shi za ta aura. Wannan kenan. Hajiya Salma ana ta shirin zuwa Kaduna domin biki, yau saura kwana 4. Zara ta kosa su tafi domin su an su dukkanin ɗinkunan su. Washe gari suka ɗauki hanyar Kaduna. Direba ya ja AAB da Hajiya Salma, sai su Suhaila da Zara su ma suna mota ɗaya. Direba na can su, shi kuma Arfan shi ɗaya ya wuce tare da direba. Sun isa Kaduna, sun tarar da gidan ya cika makil da mutane, amma su an tanadar musu gefen su daban. Amma shi AAB ya ce hotel zai sauka. Sai da aka fara aji Hajiya Salma suka gaisa da kanwar tashi, sannan ya wuce hotel. 17. Hajiya Salma ba su daɗe da sauka ba su Suhailat suka ƙaraso. Bayan sun gaisa da Anti Hafsat, Zara ta ja ta wajen telan su domin su amshi ɗinkin su. Anti Hafsat ta bashi kayan su kuma ta ce daidai na Zara zai musu Suhailat, amma tsawon ya ɗan fi na Zara kaɗan. Sannan na Maryam kar ya kai nasu tsawo domin sun fita tsawo, amma ba sosai ba. Zara ke tuƙe har suka ƙarasa unguwar Sarki inda shagon telan yake.
Nan ya ɗauko musu cikin shagon akwai inda ake gwada kaya, in bai yi ba a gyara ma. Bayan sun saka kamar an gwada su Halil kayan ya mata das a jiki, gashi ta yi kyau sosai. Haka ita ma Zara sa musu kayan a mota tare da faɗin idan ɗayan nata bai yi ba sai ku dawo da shi. Suka amsa da to suka wuce domin Anta Hafsat ta biya kuɗin ɗinkin. Daga nan su kasuwa suka wuce. Ƙaramin gyale suka siya da head ɗin da za su yi amfani da shi aka naɗa musu, yayi kyau naɗin. Har da takalma suka siya na kowane kaya wajen kala biyar. Ɗinkin kai tsaye gida suka nufa daga kasuwa domin yau ne Mother's Day. Ko da suka isa sun tarar da mai lalle na jiran sunan aka fara masu highlight kalan mai ja ɗin nan, sannan aka ma Zara lallen ya masu highlight kyau, kun san farar mace gashi kuma ja. Shiri suka fara domin halartar Mother's Day ɗin. Suhailat da kanta ta yi ma kanta kwalliya yayin da Zara ta ce Suhailat za ta mata domin ta ga yadda ta yi kyau sosai kamar ita ce amaryar. Sai da ta ma Zara sannan ta sa head ɗin. Zara ta hau ɗaukan ta hoto tana faɗin, "Kai sis, wallahi sai ki tsorata mutane irin wannan kyau ɗin, ai ko amarya bana tunanin za ta yi kanki." Suhailat dai dariya take yi domin ko ita da kanta ta san ta yi kyau. Fita suka yi suka ga duk mutane an tattafi, saura kaɗan wa'inda suke shiga mota su ma motar suka shiga. Suhailat ta ce, "Wai yaushe kika iya tuƙi?" Zara ta yi dariya ta ce, "Tun ina JS1 na koya." Tafiya suke a hankali har suka ƙarasa Kabir Gymnasium. Parking suka yi suka fito, kai tsaye hall ɗin suka shiga suka zauna yayin da kiɗa ke tashi. Amarya da ango ne suka shigo, sun yi kyau sosai cikin 'yan rakiya har da Arfan wanda shi ma ya sha shadda. Suhaila ta furta a ranta, jibayen da manyan kaya suke mai kyau sosai, amma baya sawa kullum sai ƙananan kaya. Ga mutum har mutum amma sai mugunta. Wayanta ne ringing, da duba ta ga Farid ne, gashi har ya tsinke ta ga 5 miss call saboda ƙaran wakan da ke tashi a wajen bata ji ba sai yanzu. Tashi ta yi ta kalli Zara ta ce, "Bari in je in yi waya in dawo." Zara ta ce, "To lobas." Dariya Suhaila ta yi ta fita. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, ta ɗauka, ajiyar zuciya ta ji yayi tare da tambayan ta ina ta shiga haka. Ta ce, "Sorry, muna cikin hall ne sai yanzu na gani na fito." Ya ce mata, "Gobe muna nan tafe in ni da Maryam domin na kosa in ganki, ni tsoro nake ji kar wani ya ƙwace min ke." Dariya ta yi tare da faɗin, "A'a, babu mai ƙwace maka ni." Ya ji daɗin abin da ta faɗa, nan suka yi ta fira cikin so da ƙauna. Ya ce, "Bari in barki ki koma ciki ku ci gaba da bikin, in kin koma gida sai mu yi waya." Ta ce, "To." Sannan suka yi sallama. Wai gawa ta yi suka ido biyu da Arfan. Saurin ɗauke idon ta yi yayin da shi kuma ya kasa ɗauke nashi idon a kanta. Lokaci ɗaya ya tsinci kanshi da jin haushin kwalliyan da ta yi, sai yake ganin kamar duk mazan wajen za su yi ta kallonta. Ya fito da niyan tafiya hotel ɗin da ya sauka domin baya son hayaniya, amma sai ya tsinci kanshi da kasa tafiya. Haka ya ta zama a mota har aka fara fitowa don tafiya, sai da ya ga Suhailat da Zara sun shiga mota ya ji hankalin shi ya kwanta, sannan shi ma ya tada tashi motar ya bar wajen. Arfan direct hotel ɗin da ya sauka ya nufa mai suna Bafra. Wanka yi tare da canza kaya, sannan ya fito ya nufi gidansu antin nashi domin babu abin da yake son gani kamar Suhailat da take ta mishi yawo a ido. Duk da yawan mutanen da ke gidan bai hana Arfan shiga ba. Direct gefen da ya san zai samu mahaifiyar shi ya nufa. Ko da ya shiga bai ganta ba, amma ya ji kamshin sabulu alamun tana wanka. Ya nufi ɗakin Anta Hafsat bai ganta ba, sai Suhailat da ke kan kujerar ɗakin tana waya da Maryam akan gobe suna nan tafe da wuri. Kura mata ido yayi, komai nata na burge shi, gashi in ta yi dariya kuma tunta sai ya lotsa. Ya daɗe a tsaye yana kallon ta bata sani ba har ta gama wayan ta tashi ta da nufin barin ɗakin suka ido biyu da shi. Saurin ƙasa ta yi da kai yayin da shi kuma ya dake ya ce, "Ina mom?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ban ganta ba." Ya yi ɗan tsaki tare da barin wajen don kar ta gano shi ta raina shi. Tafiya yake yana mamakin mai ke faruwa da shi, kuma dai me babu abin da zan yi da wannan yarinyar wacce bata wuce shekara 13 ba. Ɗakin da mahaifiyar shi take ya kuma nufa. A lokacin ta fito daga wanka har ta sa kaya tana ɗaura ɗan kwali ta miro ta hango shi ta ce, "Wai ina ka shiga tun jiya, a ina ka kwana?" Ya ce, "Mom, a hotel na sauka." Ta yi ɗan jim ya fahimci abin da take tunani, ya kamo hannun tare da cewa, "Mom, trust your son, na canza yanzu, ki daina tunanin ina wani abu mara kyau yanzu." Yanda ya marerece mata yasa ta yi murmushi cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya yi maka albarka, ya ƙara shirya min kai." Ya amsa da amin. Ya ji daɗin addu'an da ta mishi sosai. Ta ce, "To yanzu son, ya kama ya maganan auren naka? Kaga da.
Kaga da ka kawo taka da an haɗa da na babana an yi. Dam ya ji ƙirjin shi yayi. Cikin sanyin murya ce, "Mom, akwai wacce nake so, to iyayenta sun ce sai ta gama school za ta yi aure. Mom, please ki kara min lokaci kaɗan, ita nake so." Hajiya Salma ta ji tausayin ɗin nata sosai, ta ce, "Har yaushe za ta gama?" Ya ce, "Shekara 2 zuwa da rabi." Hajiya Salma ta yi shiru can ta ce, "Yar wane ne?" Ce, "Mom, ba yar kowa bace, iyayenta ba su da ƙarfi sai yasa suke son ta yi karatu domin gaba." Hajiya Salma ta ce, "Shikenan son, amma ka sani zan barka ni domin yadda kake son ta, amma idan na ƙara ganin wani abu sai na aura ma duk wacce na ga tamin." Cikin sauri ya ce, "Na yarda, my mom." Ta yi murmushi tare da tashi ta ce, "Bari in je in ga mai ake yi a gidan." Ta fita, ya bi ta da kallo cikin jin daɗi, ta yarda da ƙaryan da ya shirga mata. Shi ma fitan yayi ya bar gidan. Washe gari wajen ƙarfe 3 su Maryam suka ƙaraso gidan. Farid ajiye ta ya wuce hotel ɗin da zai sauka. Ba su sha wahalan gane gidan ba tunda suna da adres ɗin. Kirkiran Zara ta yi ta ce ga ta ce tana gate ɗin gidansu. Da sauri ita da Suhaila suka fito, rungume ta suka yi suna murna, sannan suka yi ciki. Sai da ta yi wanka sannan aka kawo mata abinci ta ci ta ƙoshi, suka kai ta ta gaida Anta Hafsat da Hajiya Salma. Wajen 7 suka fara shirin dinner, kowace a cikinsu ita take ma kanta kwalliya. Sun gama dukansu sun yi kyau kamar a sace, babu ma kamar su highlight, sai ɗaukan pic suke. Sun ɗauki lokaci suna hoto kafin suka fito. Duk an watse a gidan an tafi wajen dinner. Zara ke tuƙi, Suhailat na gaba, sai Maryam da ke baya. Maryam ta ce ma Suhailat su biya ta wajen Mr Biggs, bata Musa ba suka biya. Sai da suka ƙarasa Maryam ta ce masu Suhailat, "Bros yana jiran ki, ya ce tare za ku." Suhailat ta ce, "Lalle Maryam zaki sani." Babu yadda ta iya, dole ta fito. Ya zo suka gaisa da Zara. Farid sai kallon Suhailat yake yana ƙara jin son ta, yace, "My princess, kin yi kyau sosai." Ta ce, "Thank you." Ya buɗe mata gaban motar ta shiga, sannan ya bi su Zara a baya har zuwa hall ɗin mai suna Parasina. Sai ƙaran kiɗa ke tashi. Sai da suka ƙarasa Suhailat ta fara jin tsoro kar Hajiya Salma ta ganta da saurayi. Kamar ya san abin da ke ranta ya buɗe motar ya fito, ita ma fitan ta yi ta zagayo inda yake, ya zauna a saman motar ya ce, "Mu yi firan mu a nan domin ba zan bari ki shiga wani ya ƙwace min ke ba." Dariya ta yi sosai na suka zauna suna ta firan su, ga haske ta ko ina, sai wajen yayi kamar rana. Hall ɗin ya cika makil da mutane, masu rawa na yi haka, masu ciye-ciye na yi, yayin da Arfan yake ta waige ko zai ga Suhailat, amma babu ita, babu dalilin ta. Ya dai hango Zara da wata amma bai ga Suhailat ba. Gaba ɗaya kasa nutsuwa, sai tambayan kan sheki ina ta shiga, ko dai in je in tambayi Zara, kai no, sai ta raina ni. Tsaki yayi ya tashi domin karan kiɗan haushi ya ji yana bashi waje, ya fita ya tsaya ta wajen motar shi. Kamar an ce ya juya ya ga Suhailat ita da wani suna fira cikin jin daɗi, sai dariya suke su duka. Kan shi ya ji ya sara mai, ya mai nauyi sosai, ga jiri-jiri yana ɗiban shi, ko motsa kafa ya kasa yi, ga idon shi da ya yi mishi ja dan bacin rai. Da ƙyar ya samu ya buɗe mota ya shiga, ya ce direba ya ja su wuce. Ko kafin su ƙarasa ya shiga cikin wani hali sosai. Direba ganin halin da mai gidan nashi ya shiga ya sa hankalin shi ya tashi sosai, ya ce, "Sa ko mu je hospital ne?" Arfan bai iya ko kallon shi ba balle ya bashi amsa. Ganin haka ya sa direba ya ci gaba da tafiya bai kuma cewa komai ba har suka ƙarasa Babra Hotel. Ya fakin, ganin bai fito ba, gashi ya mai magana ya ji shiru, ya sa shi ma ya fita ya kira AAB ya faɗa mai halin da Arfan ke ciki. Ba ɗauki lokaci ba AAB ya ƙaraso hotel ɗin cikin tashin hankali, bai tsaya tambaya ba ya shiga motar da Arfan ɗin yake kwance, ya ce direba su je hospital mafi kusa, yayin da direba AAB yake bin su shi ma a baya. Yiwa hospital suka nufa da shi, an amshe shi cikin sauri aka fara mishi taimakon gaggawa. Cikin ikon Allah komai na shaida normal. Ko da doctor ya fito ya ce ma AAB su je office ɗin shi. Bayan sun isa doctor ya gaida shi domin duk wani ɗan Najeriya ya san waye shi, ba ma Najeriya ba har ta ƙasashen waje. Kun dai san mutumin da ya riƙe mukamin shugaban ƙasa bai tsaya amsa gaisuwar ba, sai jefo ma doctor tambaya da yayi mai ke damun shi. Doctor ya ce, "Alhaji, ka kwantar da hankalinka, komai yanzu yayi normal. Akwai abin da ya gani wanda ya sa yi shock har jinin shi ya hau, wanda ya sa mishi jiri da matsanancin ciwon kai." AAB cikin mamaki ya ce, "To yanzu ya condition din shi?" Doctor ya ce, "Mun yi mai har da alluran bacci, amma nan da 3 to 4 hours zai tashi."
Sannan Alhaji a dinga ƙaurace ma duk wani abu da zai sa shi shock haka, cause it's very dangerous jinin mutum ya hau haka lokaci ɗaya. Nan AAB ya mai godiya, sannan ya ce ma doctor ɗin yana son ganin ɗan nashi. Doctor da kanshi ya kai shi ɗakin sannan ya wuce. AAB zama yana kallon ɗan nashi cikin tausayi tare da tunanin mai yasa shi haka. Ɗaukan wayan shi da yake ta faman ringing ya ga Hajiya Salma ce ɗauka yi, ta ce, "Na ji ka shiru baka so ba, ko ka fasa ne? Gaskiya ya kamata ka leƙo kama babana liƙi." Ya ce, "Salma, kaina ke dan min ciwo sai ya sa na kwanta." Cikin tashin hankali ta ce, "Kana ina yanzu in so?" Ya ce, "No, na sha magani, ki zauna kawai, gobe da safe zan zo." Ba dan taso ba ta ce mishi, "To Allah ya kai mu." Suka yi sallama. Baya son ya gaya ma mata halin da ɗin nasu ke ciki domin ya san yanzu za ta tashi hankalinta, ya fi son sai sun haɗu ya faɗa mata komai. Gashi da suka yi waya yana jin ƙarin kiɗa, kar ta sa taron ya tashi domin ya tabbata sai ta faɗa ma Hafsat. Su highlight kuma firan suke ba su san abin da ke faruwa ba har aka tashi. Su Zara suka fito, motar Zara ta shiga, ta ce ma Farid ya tafi shi ɗaya. Suka yi sallama suka wuce. Zara ke ta tsokanin su highlight cewa, "Saboda soyayya kin tsaya kin ki shigowa, ya miki kyau ai." Maryam ta ce, "So kike ta bar yayan nawa shi ɗaya? Kin ji kin ji ki fa." Nan suka hau musun da suka saba. Ita dai su highlight shiru ta musu tare da faɗin, "Kanku ake ji." AAB a asibitin ya kwana tare da ɗan nashi, sai wajen asuba Arfan ya farka ya gan shi akan gadon asibiti ga dad ɗin shi da ke sallah. Lokaci ɗaya ya fara tuno abin da ya faru. Yanzu ya tabbatar ma zuciyan shi son Suhailat yake yi, amma ya yi alƙawarin ko da son ta zai kashe shi ba zai taɓa furta mata yana son ta ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai kada ku manta ku danna mu wannan tashar tamu ta Al'amarin Duniya TV subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mun gode.